Ga ilimin da ake buƙata duka ya tara, amma kuma ga mu'amala ba kyau, ga rashin gaskiya, ga kwaɗayi, ga fushi da yawan faɗa, ga ilimi amma ya tara waɗannan. Ga wani ko bai kai shi ilimi ba, amma akwai mu'amala mai kyau, akwai haƙuri, akwai tsantseni, ba kwaɗayi da yawa da sauransu. Sai zama aula bi taqdimi min gairihi, sai zama to ga wanda ya fi cancanta a gabatar amma kuma ya yi kusuri, to sai a gabatar da wanda yake da halayya na maslaha tsakaninsa da al'umma. Bi sababi matanati dinihi, saboda watakila wanda za a gabatar din wanda yake da halayyan kirki, saboda aminci na addininsa, wata yaƙinihi, da kuma ƙarfin yaƙininsa, wa zuhuri taqwahu, da bayyanan tsoron Allahnsa, wa khashyatihi, da jin tsoron Allahnsa. Wa laysa al-ilmu shartan fi hadha al-janibi, to ilimi a nan ba sharadi ba ne. Mutum yana da ilimi amma kuma ya rasa halayyan kirki, to ilimi ba zai zama sharadi ba. Me ilimi ɗan kaɗan wanda yake da mu'amala mai kyau shi ya kamata a bawa muƙaddamanci, ba wanda yake da ilimi da yawa bai da mu'amala mai kyau ba. Wannan a wannan ɓangare kenan, domin jagoranci ba wai yana da buƙatar ilimi kaɗai ba ne, a yana da buƙatar iya jagoranci na maslahar al'umma ne. To idan ya zama ga mai ilimi ɗan kaɗan amma zai iya jagorantar mutane wajen halayya mai kyau, wannan kuma ga ilimi mai yawa, wataƙila wannan ma zai iya zama almajirinsa ne, amma ba mu'amala mai kyau, to sai a haƙura da wannan wanda yake da ilimi da yawa bai da mu'amala, a ɗauki wanda yake da mu'amala mai kyau da ilimi ɗan kaɗan a mai da shi jagora, saboda jagora akwai buƙatar ya zamanto yana da abubuwa na lura da maslahar al'umma. So wannan kenan a taƙaice. So za mu tsaya a nan, in Allah ya kai musu kuma sai a darasi na gaba. Allah ya amfana da mu da abin da muke karanta, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa abdi wa khatim wa sallallahu alaihi wa ala ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.